Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. Kamar yadda kuka sani, sunana Falmata, mai gabatarwa a cikin channel na Ummu Shafi TV. A yau za mu tattauna akan abubuwa guda 10 a matsayinki na first mom ba wanda ya taɓa faɗa miki, ko kuma abubuwan da ya kamata ki sani a matsayinki na first mom kafin ki haihu. Kafin mu fara magana akan waɗannan abubuwa, kamata yayi a ce ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku yi sharing wannan bidiyo ɗin. Shin kuma akwai wani tips ne ko kuma abu da mace wadda bata taɓa haihuwa ba ya kamata ta sani wanda ba mu yi including a wannan bidiyon ba? Ki ajiye mana ra'ayinki a wannan bidiyo. Abubuwa guda 10 da kowace uwa ya kamata a ce an faɗa mata, amma kuma ba wanda ya faɗa mata waɗannan kafin ta haihu. To, abu na fari da nake so na yi magana a kai shi ne sleepless night. Sleepless night. Daga ranar da aka ce kin haihu, lokacin da aka ce kin haihu a cikin asibiti an sallame ki, to a daga ranan kin yi bye bye da bacci kenan, saboda bacci ba zai na isan ki ba, especially in waɗanda ta zauna miki 40 ta tafi. Eh, daga zarar lokacin da ta tafi, shikenan, bacci ya yanke miki. Saboda sai sa manyan mu kuna ji za su ce daga zarar kin ji baby yayi bacci, ke ma ki bi shi ki yi bacci. In kin ga babyn ki ta yi bacci, ke ma ki bi ta ki yi bacci. In baby ta farka, ke ma ki farka. Saboda yin baccin baby shine zai sa ki abun nan, zai baki kwanciyar hankalin da zaki iya ki yi bacci. Amma ko kun san da cewa wannan abun baya aiki? Dalili kuwa shine a lokacin da ita babyn take bacci, maybe ke a wannan lokacin baki jin bacci, zaki ta yi ki ga bacci ya ƙi ɗaukan ki ko wani abu makamancin haka. To kun ga kamata yayi a ce ki san za ki stimulating kanki kina yin bacci lokacin da babyn ki tana bacci. Sai kuma abu na biyu, baby clothing. Kun kalla sayen kayan baby as a first time mom, ba wanda ya taɓa faɗa min akan cewa irin in zaki siya kayan baby ki siya big size ko kuma kar ki siya ƙanana ko kuma wani abu makamancin haka. Kin ga idan kika siya kayan baby, kika siya daidai da wannan babyn ki, kayan nan har yayi sati 3, wata ɗaya yayi wa babyn nan ƙarami. Sai dai kiyi asaran kuɗi, kuma ga kayan baby shegen tsada ne da su. To idan ke sabuwar mama ne, abin da ya kamata ki yi, ko kuma haihuwar ki na fari ne wannan, abin da ya kamata ki yi in zaki siya kayan baby, ki nemi kayan baby babba, irin wanda yaro zai iya, kaman na yaro 6 months zai iya sakawa ko wani abu makamancin haka, sai ki siya ki ajiye. Saboda ko da ya girma, yaro zai iya ja shi wannan har 6 months ɗin ko kuma har up to one year ma yana sa wannan kayan. In ma zaki siya na ƙanana ɗin, kar ki siya da yawa, ki siya kaɗan kawai. Na uku shine daga zarar kin haihu zaki ma manta da kanki, sai dai a tuna miki, saboda komai abu kaɗan baby na, baby na, ya zan yi in ci abinci ruwan nono ya zo saboda baby na, ya baby na yayi bacci ne, baby na ya sha ruwa ne, baby na yayi kaza ne, baby na komai, har zaki manta da kanki. Wajen kula da kanki ma zaki kalla kina mantawa, irin normal abubuwa da kin saba yi wa kanki, ɗan skin care ko kuma abubuwan da dai da lokacin da kafin ki haihu kina yi ma, zaki kalla a yanzu kin daina shi saboda kin sami baby. Sai kuma abu na gaba, na huɗu, motherhood satisfaction, abubuwan da zai sa ki jin daɗi, wannan kallon da babyn ki zai miki ko kuma wasan da kuke yi a na wannan lokacin, it means something else. A gaskiya abun yana da matuƙar daɗi sosai, especially as a first time mom, irin baki taɓa experiencing motherhood ba. At that time in kin kalla yaron ki yana dariya baya kuka ko wani abu makamancin haka, akwai wani satisfaction ɗin da kike ji a zuciyarki da kuma jin daɗi na kallon abun nan. Ina ma kuma a ce lokacin da yaron ki ya fara buɗan baki, ya fara ce miki mama, jin daɗin baya misaltuwa. Sai abu na gaba, wannan abun na sha yin ta ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kun san me? Dan daga na ga ƙurji ko wani abu a jikin baby na, ko kuma na ga kashin abun nan, stool na baby, poo shi kenan, ya ɗan canza ko kuma wani abu makamancin haka, sai Google, Google abun nan, kalolin stool na jarirai, kurajen jarirai, abu kaɗan sai dai in yi googling, saboda bani da masaniya akan certain abubuwan da ya kamata in sani akan jariri, ban san shi ba. To sai duk wani abu yana zama mun sabo, wataran in aje kunne na in ji numfashi, wataran yadda zaka koya wa baby abun nan. Yawanci ba ma samun lokaci muyi discussing da iyayen mu ko kuma wani abu makamancin haka, sai dai in kina kusa da ita ko wani abu makamancin haka. To despite googling da su waye yana taimakawa, amma ki san inda zaki samu information, kar ki je ki samu information na ɓata gari ko kuma wanda zai zo ki wani abun da zai affecting na babyn ki. Sai abu na gaba, wannan ina ga in kin taɓa experiencing, ki ajiye mana ra'ayinki a comment section, wato constipation.
Shin bayan kin haihu kin yi ta fama da constipation? Ni kam na yi fama ba adadi, saboda a wannan lokacin anything, har to the extent ɗin da in zan ci abinci ko wani abu makamancin haka, tunanina kar in ci ya zo ya dame ni lokacin da zan yi abun nan, kar in samu constipation ko wani abu makamancin haka. To a wannan lokacin kamata yayi a ce kin ci fruit sosai, ko da kina ci a lokacin baya yi ko kuma baki jin daɗin shi, in kin ci gaba da ci continuously, kuma ruwan ɗumi kar ki bar shi. Shine shawarar da zan bayar in kina fama da wannan constipation ko wani abu makamancin haka, ki tabbatar kina shan ruwan ɗumi akai akai, sai kuma ki ci fruit kaman ba gobe. Kuma in zaki ci abincin, abincin ya zamto kaɗan, vegetables ɗin ya fi yawa, saboda or if not gaskiya zaki ji jiki, especially first 3 months bayan kin haihu. Sai abu na gaba da zamu yi magana a kai shine ki zama kina da zaki zama irin extra health conscious. Baki so kiyi rashin lafiya saboda baki son babyn ki ya shiga wani hali. Ba wai dan kanki ki kare kanki ba fa, a'a, wai baki son babyn ki tayi rashin lafiya. Idan baki da lafiya zaki kalla kin nemo magani kin sha in kaza dan kar kiyi rashin lafiya, kina tunanin wa zai kula da wannan babyn ko wani abu makamancin haka. Wannan always ne, especially wannan tun daga zarar kin haihu from asibiti ne kam, wato jin yunwa akai akai. Ban san ko ni ɗaya yake wa ba, in ke ma yana miki ki ajiye mana abun nan a comment section. Shin bayan kin haihu kina jin wannan yunwa na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Daga ka ci abinci har karkarwa zaka na yi idan baka samu abinci ba ko wani abu makamancin haka. To yana da matuƙar muhimmanci, ba wai yawan cin abinci ne abu muhimmanci ba, abincin da zaki ci ya zamto mai gina jiki da kuma mai amfani, wanda zai ƙara miki ruwan nono kuma ya ƙara miki lafiya da ya kuma inganta lafiyar jaririnki. Na gaba, kai, stress, always tired. Kusan daga lokacin da na haihu, after dai 40 days wannan, kusan ga ayyukan gida, ga jariri, ga kuma irin naki rayuwa, kuma ga maigida, yadda zaki balancing abun ma sai a hankali. Kullum jina nake a gajiye, bacci baya isa na, in rasa ma yadda zaki yi. To idan har kika shiga wannan halin, idan kina da wanda zai taimaka miki, ki nemo wani ya ɗan taya ki ɗan wanke wanke ko ɗan sharan gida, sai ke ki ji da sauran ɗan wankin kayan baby ko wani abu makamancin haka. If not, it's not easy. Gaskiya na jinjina wa iyayen mu. Sai ku iyayen mu, Allah ya baku lada kuma ya sa ya baku Aljannatul Firdausi, muma ya bamu ikon kulawa da ku. Na gaba, difficult to adjust, especially idan kina fita aiki ko kina tafiya makaranta ko wani abu makamancin haka, zaki kalla kai, it's very difficult. Dan lokacin da kin gama 40 ko kin gama maternity leave naki, a wannan lokacin zaki fara fita, especially ko in ke ma'aikaciyar asibiti ko ma'aikaciyar banki ko wani abu makamancin haka. In kina fita makaranta ko kina fita makaranta, it's very difficult, saboda ki tashi da sassafe, ki shirya, ki yi breakfast, ki yi shara, ki yi wanke wanke, ki ce ki tattara kaya abun nan wani, sannan ki wa baby wanka, ki kai wa baby wajen mai raino. Kin gane? Sannan ke ki kama hanya ki tafi abun nan. Wani ma in mai rainon ki a gida take ko wani abu makamancin haka, amma in wajen ku daban daban da mai raino, kai, gaskiya abun is not easy, akwai wahala sosai. Kamata yayi shi ma ki san da shi kuma ki yi planning kafin ma zuwan babyn. If not, a gaskiya zaki sha wahala sosai. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi sharing wannan bidiyo da sauran abokanan ku, kuma ku ajiye mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa domin kawo muku wani bidiyo nan gaba. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Bye bye.